Gai da babban murya, makiyinmu ne Faransa, makiyinmu ce, paske duk abin da suke nan suna yi don su sace arzikinmu ne. Kowa ya sani yau ƙasashen Afirka a cikin kashi 100, kashi 41, yanda Kwame Nkrumah ya ce, na arzikin ƙasashen duniya yana cikin ƙasar Afirka. To don mi shugabanninmu ba su tsaya su yi karatun ta natsu, su tsaya su haɗa kawunansu, su hito wannan arzikin, su gani in wa'annan 'yan ƙanƙanan yara sun isa su musu wani abu? Yau duk wanda ka ga yana gudu bayan ka, dan ya san akwai wani abin da zai samu gare ka ne. Ai kaska mai jini ta kabi ko mazajiya ba ta bi sai mai matsi. Duk biyar da suke muna yau, dan saboda muna da abin da yau in suka zo suna kwasa na su gani in mun ka taho mun ka haɗa kawunan mu, tunda an ce hannu guda bai wanke kai ne. Shugabannin ƙasashen Afirka tsoro ne gare su, in ba dan suna jin tsoro ba, su haɗa kawunan su, su game, su yi tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Mu kuma 'yan ƙasa za mu goya musu baya. Su gani nan da shekara 10 in ba sai an san kisa su cikin sahun ƙasashen da ke ɗaga hannuwansu ba. Amma an ba dan haka nan ba, menene za ku ta kuna bin 'yan ƙanƙanan yara waɗanda kun yi su sanin duniya, kun yi su sanin komi, saboda ku ba ku san abin da ya kawo ku ga mulki ba, ba ku san abin da ya kawo ku ba, saboda ga 'yan ƙasashen ku na ana kashe su ga banza. Ku diba ku gani yau a ƙasashen Turai mutum guda ɗaya an ka kashe sai ka ga daram ne. Nan mun gani ai ga histoire wadda an ka ba mu ko ana wani daram da ya ɗan kori. Duk mutanen mu da an ka kashe ba a ce daram ba, sai da an ka kashe mutum guda zuwa biyu nasu sun ka ce daram ne ko. To yanzu gashi nan ana kashe mutanen mu, ana komi, amma babu daram, babu komi, kawai kamar ana kashe kiyasu. Kenan kiran da muke na ƙarshe ga mutane, ga shugabanninmu, sannan ga al'umma, dole ne al'umma ta huto ta nuna rashin jin daɗinta, saboda 'yan ƙasa ne ake kashewa. Su ne masoyan Nijar, waɗanga sojojin da aka kashewa, saboda suna gaba da rayukansu. Ai yau kowa yana son ran shi, dan ba su son ran shi ne suke zuwa suna ba da shi? A'a, saboda kawai Allah ya sa musu soyayya 'yan ƙasa. To dan mi ba a kama musu? Dan mi ba a kama musu? Kenan 'yan ƙasa ya kamata su hito su yi bayani wanda mai gamsarwa. Dole ne shugabanninmu su dawo, su zamna a yi zama na gaskiya wanda za a tahowa a san wanda za a yi dan Afirka ta samu zaman lahiya. Tunda mun tabbata ya iko Afirka su kadai, su kadai da yarda Allah suna kare Afirka, tunda ba yau ba ne suke suna asiran security cikin Afirka. Yanzu ne za a cewa wasu masu jajayen kunnuwa kuma ai baka takarda gayi mutane ne waɗanda wallahi ba sojoji na ba. Kaka za ka ganin soji da komi da ƙato bindiga shi da komi, wai kuma sojan Nijar biyar ga tsaron shi. To kai da ka taho don ka kama a yaƙi, ka taho da a kori 'yan ta'adda, kuma kai ka zo kai ne ake tsaro. Saboda Allah, wai ba a rena mana hankali cikin tahiyan nan ba? Akwai renin wayo ciki. In ba dan renin wayo ba, ba mu iya gane soja ya yi tsaron soja, ba ta yiwuwa na. Ba a yiwuwa soja ya tsare soja. Kenan dan shi haka, ba sojoji ba ne an ka kawo Nijar ba, ba sojoji ba ne ba an ka cikin Sahel ba. Mutane ne waɗanda sanannu ne, ƙwararru ne, waɗanda suna nan suna binciken arziki na ƙasashen mu. Tunda mun gani duk inda sun ka aza sansani, ko shugaban ƙasa bai zuwa can ya yi wani abin da kamar dai sun yi 'yan ƙasar su ce wadda su kaɗai ke da incin abin da sun ka ga dama na. Kenan abin da ke nuna cewa ba sojoji ne an ka kawo muna ba, an kawo muna ƙwararrun mutane waɗanda suna nan suna binciken ƙasar mu don su ga inda arziki yake. Daga ƙarshe muna jinjina ma sojoji na Niger da suke nan suna fafutuka dare da rana don kare mutuncinmu da jininmu. Muna ƙara jinjina musu, kuma muna kira da kakkausan harshe ga shugabanninmu musamman na Sahel da su zo su zamna, su hidda son rai, su hidda wannan tsoro da kwaɗayin mulki da ke gare su, su yi zama na gaskiya don saboda a samu bakin zare.